Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Barkamu da kasance da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Alhamis 20 ga watan Yuli shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1445. Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Alhamis 14 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana shekara 1445, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Yuli shekara ta 2024. Musoma labarin namu da ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimu, wanda a ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake a yau ma ya kai ziyara a ma'aikatar nan ta Radio Isotope. Ma'aikata ce da ke kula da bincike akan dahin uranium da cututtuka da ke kama da haka. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya yi ma minista ƙarin bayani akan yadda suke tahiyar da ayyukan nasu.
Abun armashi, ina tsammani wanga shashe mai kula da lahiya ɗan adam ya fara aiki tun ya kai shekara 20 da ya fara aiki, amma Allah bai sa ba ya samu ziyara ministar kiwon lahiya sai wanga gama. Kun gani lalle wannan ya nuna da kulawar da aka yi ga duka shashen da ya gamu da kiwon lahiyar ɗan adam. Menene ake yi a nan? Harkar nukiliya ne. Da an ce nukiliya, mutane yadda tsoro suke ji, ji suke abin da suka sani bomb. To wannan ana aiki da shi ne cikin neman ƙari ga binciken ciwace-ciwace da ake samu. Menene ake yi? Akwai wanda ake iya ɗauka jini. Akwai dabarun da suke yi ta fannin jinin nan su gano abubuwa da yawa, shi menene maharin cuta, wanda da wasu ayyuka da ake iya yi wuri-wuri waɗanda kuka sani kamar na gargajiya ba iya ganawa. Amma da wannan makamashin ana iya sanin menene kuma a san cutar mecece. Wannan kuma kamar ƙari ne game da abin da ke gare mu a cikin duka ofito da muke da su. Babban ƙari ne. Akwai wani abu, wata hikima wanda ana tura cikin jini abin nukiliya nan. Menene yake yi? Wani ɗan haske yake saki kamar ƙilu. To akwai inji wanda ke bin duka hasken nan. Zai nuna muku in zuciya ce, wai zuciyar nan ƙaƙa take aiki, tana aikin ta yadda ya kamata. In ƙoda ce, ita ce ke yin hitsari tana tace jini. Za ta gwada muku yanda ƙodan nan ke tace jini, gashi nan kuna kallo da idonku yanda take kwasa jini tana tace shi. In tana aikinta ana iya ganewa, in ba ta aikinta ana iya ganewa. Wannan hikima ita ce wadda za ta nuna muku kamar mutum yana da ciwon ƙoda, kun san biyu gare mu. Za ta iya cewa wagga tana aiki 10%, waccan ita ce ke aiki 99%. Babu wata hikima wadda take iya nuna wannan in ba wannan aikin na nukiliya ba. Akwai kama ciwon kansa. Kun san ya kai wani matsayi yana bayyana cikin jiki. To likitoci suna iya sani kamun a cire wannan kansa kin, in kamar na nono ne, ya kamata a cire ko shi ya bayyana cikin jiki ko an cire an raba faɗo ba ne. To da nukiliya kin nan zai nuna da yake kansar nono yana shiga ƙashi. Shi ne wanda za a iya gwada muku duka ƙashin ɗan adam daga kai har wurin yatsa. In ciwon nan ya bayyana cikin jiki za ya nuna. Kenan in ya shiga cikin jiki ko an yi opere ba a ƙare aiki ba. Kamata yi a zuba magani wanda za ya shiga jini ya cimma waɗannan dasusuwa da ya yi cikin ƙashi. Kun gani wannan abu ne mai ƙaruwa ga likitoci ƙwarai. Kamar kwatamci ne na baku cikin abu da ake iya samu cikin nukiliya. Muna dai waɗanda ke aiki nan lalle sun ji daɗi matuƙa da minista da kanshi ya zo ya gani abin yana ba su kuzari, kuma muna fatan a ci gaba da haka nan.
A yau ne aka soma jarabawa nan ta BEPC cewa da Brevet na shekara ta 2024 a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ce ta jagoranci bikin soma jarabawar wadda ta kasance a jihar Agadez, inda ta ba da odar soma jarabawar baki ɗaya.
A nan ya mai gwamnan jiha Asman Abdu Haruna ne ya buɗe bikin soma jarabawa ta BEPC a can sai ya je Route Filingué. Kafin ya buɗe envelope, sai da ya ma ɗaliban galgadi na su kwantar da hankalinsu wajen gudanar da jarabawar tasu. Babban daraktan kula da sha'anin ilimi ya yi jawabi na nuna farin cikinsa kamar haka.
Da yarda Allah, yau ga mu mun zo ranar ƙaddamar da jarabawa BEPC ta wannan shekara ta 2024 cikin wannan makaranta CES Route Filingué cikin jury 40. Muna da ɗalibai waɗanda ke jarabawa ƙalla fiye da 30,000. Akwai 'yan mata ciki waɗanda suka haura 11,000. Waɗannan nan cikin da'irar Yamai suna jarabawa cikin centre 69. Muna fatan cewa ƙoƙari wanda dukkan mutane suka yi, ina cewa ubannan yara da su 'yan makaranta kin da malamai, mu ga sakamakon shi cikin resultakin da za su samu a ƙarshen wannan jarabawa kin. Muna yi musu fatan alheri kuma muna fatan Allah ya taimake su.
Haka kuma a cikin jihohi ma ana gudanar da jarabawa ta BEPC. Abokan aikinmu sun aiko mana da rahotanni kamar haka.
A fuskar jihar Damagaram baki ɗaya, ɗalibai da suke neman ita wannan jarrabawar sun tashi 16,023. Daga ciki akwai ɗiya mata 7,967, sannan ɗiya maza 8,056, sannan akwai ɗalibai masu zaman kansu 1,380, inda aka kasafta su a fuskar Franco Arab 1,629, sannan wato traditional 14,394. Tare da rakiyar wata babbar tawaga da ke rufa mishi baya da ke kumshe da hukumomi na bariki da na gargajiya na fuskar ilimi na jihar Damagaram da na departamentin Taketa. Mataimakin magatakarda na jihar Damagaram Halidu Adamu a hukumce ya kaddamar da soma ita wannan jarabawar ta Brevet a fuskar jihar Damagaram a garin Taketa. Mataimakin magatakarda na jiha da sunan magabata na koli ya yi jan hankali tare da fatan Allah ba mai rabo sa'a zuwa ga ɗalibai. Alhaji Ya'u Mashalili da ke tare da ita wannan tawagar da sunan uwayen yara ya yi kira kamar haka.
Surveillant da surveillante da correcteur su yi adalci. Da sunan iyayen yara na jiha muke roƙon su su yi adalci su kama mu. Allah huda mu kumya, Allah sa yaran mu su samu, Allah sa a yi kare lahiya. Duk wata fitina da za a ce a jihar mu aka yi ta da sauran ƙasa, Allah ya kashe ta. Allah sa duk abin da za a yi shi a cikin sa'a. Kuma duk waɗanda suka ziyarto nan za su yi su kare, Allah mira su gidajen su lahiya.
Daga nashi waje, Abdulsalam Isaka, ɗaya daga cikin mamba masu kula da zagaye a fuskar jihar Damagaram bisa kan ita wannan jarrabawar, ga abin da yake cewa dangane da irin matakan da aka ɗauka dangane an yi ita wannan jarrabawar cikin kwanciyar hankali da lumana.
Burin da aka yi Take ta, yadda takardu suka ce, yadda kundin jarabawa ya ce na ministarkin education, haka aka yi shi. Kuma abin da zan kara kuma, bancin Take ta duka jihar Zinder za mu sai an kare examen ke kammala komi da komi, an gai waɗanda sun ka samu da waɗanda Allah bai ba sa'a ba. Kuma muna fata Allah ya sa a yi shikin lahiya, a kare shi lahiya, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Mu bayyana muku da cewar a jimilce a fuskar departamentin Taketa, ɗalibai a wannan shekarar ta bana ta 2024 masu neman jarrabawa ta Brevet sun tashi 278, akwai ɗiya mata 106, sannan ɗiya maza 172 da aka kasafta su kamar haka, inda a fannin wato makarantu traditional an samu ɗalibai 224, Franco Arab wato Larabci 22, sannan a makarantu masu zaman kansu 32.
A jimilce a nan jihar Tawa akwai 'yan takara su 13,764, daga cikinsu akwai ɗiya mata su 7,072. Wurare dai 39 ne an ka keɓe domin yin wannan jarabawa ta Brevet. Daga cikinsu akwai wuri bakwai nan da'irar Tawa. A makarantar nan ta CAG ta ɗai nan ne gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya ƙaddamar da soma wannan jarabawa mai kumshe da 'yan takara su 489.
Daga cikinsu akwai ɗiya mata su 200 waɗanda an ka kakkasa cikin azuzuwa guda biyar. Bayan gwamnan jihar Tawa ya buɗe wannan babban envelope mai kumshe da tsarin aikin da za a yi, magabatan sun raba musu takardun ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda ya saba, ya yi musu galgadi da fatan alheri da cewa su yi aiki kuma Allah ya ba da sa'a. Bayan jawabin gwamna sai mun ka saurari juri mai lamba 2 Isa Habu, ga abin da yake cewa.
Jiya mun yi zama da su malamai masu tsaron yaran kenan. An kuma karanta musu ka'idodin da doka ta yi tanadi na cewa abubuwan da ya kamata su a nasu mataki su kiyaye, sannan kuma abubuwan da ya kamata su kula da shi a yayin da ake jarabawa dangane da ɗalibai kenan. Sannan kuma mu ma a namu ɓangare, alhamdulillah, dukkan abin da ya kamata mu yi an riga an yi zama da mu ma an gaya mana, kuma muna nan akan insha Allah ta'ala.
Ita dai wannan jarabawa ta Brevet ba Tawa kaɗai ne ba, faɗin dukkan ƙasar Nijar ne. Kuma gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye na tare da rake babbar tawagar da ke dafa mishi baya, manyan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi. A ƙarshe mu bayyana muku da cewa hukumomin CNSP gaba ɗayansu sun ɗauki ƙwararrun matakan da duk sun ka dace na ganin an yi wannan jarabawa ta Brevet lahiya an ƙare lahiya.
A wannan sahiya ta Alhamis 20 ga wannan wata na Juwan na 2024, 'yan takarar da za su wannan jarabawa ta Brevet, gwamnan jihar Tilaberi da shi da tawaga ya ziyarce su a nan CS, CAGN da kuma cikin santurori daban-daban. A sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar da shi da tawaga sun kawo mahimman jawa hankali ga wannan 'yan takara. Ga ƙarin bayani ta bakin mai kula da sha'anin Larabci, Mano Adamu.
Wanda muna fatan kamar yadda dukkan sauran wuraren a cikin Nijar aka fara BEPC, haka nan ma mun gani kamar yadda kuka gani haka aka fara shi, kuma an fara shi ne a cikin hali na gari, wanda in mun diba dukkan abin da ake gani ko ake ji bai hana aka tsara gudanar da wannan wata jarabawa ba kamar yadda aka tsaro ta. Kenan abin da ke nuna cewa shugabanni sun ɗauki dukkan matakin da suka dace saboda a ga an gudanar da wannan jarabawan. Kuma yadda muka je kun gani an yi ja hankalin yara cewa su aje hankalinsu su nasu dangane da tambayoyin da aka musu don hizan sun ba da amsa waɗanda suka dace. Kuma an tunatar musu kamar cewa duk abin da aka tambaye su ba wani abu ne ba sabo, abu ne wanda dama sun karance shi tsawon shekara. Haka abin da ake so da su, su natsu kuma su tsaya su yi aiki na gari saboda a samu sakamako na gari.
'Yan takarar da za su yi wannan jarabawa a wannan shekara 2024 su 12,213, cikinsu akwai ɗiya mata su 6,762. A cikinsu waɗanda za su je su yi karatun Turanci su 11,151, waɗanda za su je su yi karatun Larabci su 1,061 a sunan jihar Tilaberi.
Kwamitin kula da jigilar sufurin kayayyakin alhazai na Koho ya kai ziyara a agence agence na alhazai domin wayar musu da kai akan yadda za su kula da kayayyakin nasu da faɗakar musu akan sayayyar da za su yi kar su wuce kilo-kilon da aka ba su. Ga jawabin mamba na kwamitin.
Mun zo mun yi haji daidai, kuma duk abin da ya kamata na gwamnatance nasu na ƙasa mun bi shi, mun kiyaye, mun amince. Yanzu tahiyar ku 21 ga wata, ƙarhe 5:30 na asuba kenan, cikin dare da an yi sallah asuba za ku ɗagawa zuwa ina? Daga Jidda zuwa Yamai. Nan kuma wani lokaci za a ɗauka ko a kai ku Jidda ƙarhe 5 na marece bayan la'asar, jajibir kenan. Za a ɗauka ku daga nan ƙarhe 5 na marece, in kun ƙare sallar la'asar a kai ku Jidda. Jidda da an yi sallar asuba, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ƙarhe 5 bayan la'asar za a ɗauka ku daga nan a kai ku Jidda. Ƙarhe 5:30 na asuba jirgi ya tashi sai Yamai. Na farko za ƴan uwa su fara gani ga mahajjanta namu na jamhuriyar Nijar sun fara shigowa. Ga yanan dai mai jirgin yana shi da magana yan jima. Yanzu kaya, ina jin duk kuna zabarmanci, an gaya muku kilo 20 so nawa? So biyu cikin jirgi koko.
Akwai kaya na hannu kilo nawa? Kilo 10. Kuma an ce muku kun gani valise irin wanda ake so. Ya kamata a ce duk ɗan haji gaskiya fi sibila inda son samu ne ya kasance kowa ya samu irin valise haka, saboda ƙofar na jirgi normal take shigarta. Amma ba a cilasta mu wani sai ya sai valise kama irin haka. Amma wannan kayan da gare ku, ku kasance kuma ku yi la'akari da kai kasance kilo 10 ne. Dan kan mutum ya je a kece kaya a zubda. Ba wata faɗa ko ta rigima za ku yi da wani, a'a. Kenan tun daga nan mutane su ɗauki mataki, kuma na san ɗauka mataki za yi saboda excellence ba sun yarda ba, ba sun bar hajin su ba, wani ɗan hajin su kuma shi abin da doka ba ta bari ba. Ruwan Zamzam, da Allah da annabi ku bar ku ko ruwan Zamzam. Na san mutane suna jira yan uwa can ruwan Zamzam. To ruwan Zamzam sun rige ku ya mai, suna na haƙon jirgi. Da kin ƙare komi da komi kika yi formality na huta, kika ja valise ɗinki, za a miƙa miki karton ki mai litir 5, litir 5 ki isa gida da shi. Kenan nan wanda ma suka sai su tun yanzu, in su a cikin sako sun ɓoye, a kece a hudda. Wanda bai saye ba, kashi saye, ko ka saye amshewa za su yi. To mi an na gudu saboda an kai muku abu da shi na gida? Mi an na rigima? Babu wani abin rigima wurinka. Idan aka ta haƙon jirgi kuma kun ga layi ne ake yi. Kula ya kamar tabzawa, wata bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani. Ba a gudu hawan jirgi, a'a, kowa da wurin shi na zama. Ku ba da wannan image ita muke so, saboda ba haku kaɗai ne ba, duk manyan ƙasashen duniya hawa jidda za su tashi ta ƙasashen su. Ana kallon mutane, ana ga yadda suke yi. Kan Nijar a ce ban mu da tsari, muna da tsari, kuma tsari nan ga hannunku yake. Wata gabanki kina bayanta, wata bayanki. Koko in an yi ma ga layin mata, ga layin maza, a hankali sannu sannu a taka ishal a hau jirgi a shiga kujera a zamna. Mun gane mu juna wurin. Yanzu wanda suka sai wani kaya, wanda suka san ponci kama wani yuƙaye, wani wane ne, a kiyaye. In akwai su da Allah tun yanzu a samu a rabu da su. Bancin ruwa ɗaya akwai kayan ɗanyu da mutane ke iya sawa, su ma a kiyaye. Kiyaye ne ita ke sa mutum valise ɗin shi ta isa ya mai shi ɗauke ta daidai. Duk wanda ya tsamo yana iya yaudara, kan shi na zai yaudara, kan shi ne zai cuta. Yana iya tai da valise ke tatta, yalla watakila abin da zaka tai da shi ya mai bai da amfani, abin da da amfani an huda shi. Kenan ku kiyaye kayan ku, abin da kuka sai da kuɗin ku, ku bi ka'idodi abin da an ka gaya muku, abin da an ka shaida muku. Idan kuka yi haka nan, kun ceci kanku, kun ceci ƙasa, kuma kun yi biyayya, kun yi ladabi bisa abin da aka gaya muku.
Kamar yadda kun ka je sun ka hudi, an ba kowa kilo 50, kilo 20 so biyu, kum da kilo 10. Wallahi in kun diba kilo guda guda, in jirgi yana ɗauka mutum 300, kilo 600 ne. Avion ba mota ba ne, pont bascule ne gare shi. Shi yasa wani lokaci kuna gani in an sa mutane cikin avion, rabin kilo ko kilo kilo guda wanda kun rena wannan, sai yake sa kun gani in an sa mutane cikin avion kuna gani ana hidda kaya na ƙasa in kaya na yawa yayi yawa. Kenan kayan da ka saye kilo 50 ka kai su can gida yahi a ruhe ido a ɗauko ma kaya sauran a bar su nan. Paske mu tabbata ba wannan fa number din vol din nasu ne zai yi. Duk kaya wanda ya rage na fa musan kayan nan sun bace fa. Kenan yanda an gaya muku, kar ya wuce kilo 10. Mutum ya doki kaya ya ce ya goye ko ya abin ga, kar mutum ya ce mu a zansu ba mu gaya muku ba. Tun Nijar mun gaya muku, daga nan kullum muna tare mun gaya muku. Kenan mutum ya zo wajen mota, wallahi kar ya dibe mu ha. Ba mu da wani abin wanda muke yi. In mai jirgi ya yarda ya biyo can, mai jirgi kar ka accuse mu, kar ka accuse mu. Ba wanda yake ce ba mu gaya musu ba.
Alhazai na kamfanin Baban Makka sun samu isowa a yau ɗin nan a daidai ƙarfe 12 na rana. Ga farin cikin da alhazan suka yi.
Ana Ibrahim Bako, ana ce min Ilu. Haji mun ji daɗi, an yi ta da kyau, ba wani wahala, ba komi, tun daga Madina har zuwa Makka, ko ina ba wani matsala wallahi. Ba mu da wani difficulty, difficulty mu guda sai a Mina. A Mina vraiment wajen ban ɗaki nan ne muka samu problem ta kirki. Mina nan ne kawai muke da matsala, ita ma ta ban ɗaki ce, makewayi, ko Hausa suna cewa killa.
Nan vraiment ko wani abu he sun sake, he sun ga wani abu, he an yi rabuga. Amma sina an ban da wannan ba wani matsala daga sauran ko a Arafat ko a wani bani mu da matsala ko a Muzdalifa ba mu da matsala.
To masha Allah, ga mu dai kamar yadda kuka garar da za mu ɗagawa tare da wannan wato kamfani na Babin Makka. Kamfani ne dai mai zaman kanshi wanda 'yan ƙasa suke alfahari da shi sosai bisa ga abin da ya shahi irin ƙoƙarin da sukan yi a fannin ayyukan hajji. To hajji dai na wannan shekara ta bana 2024 an yi shi lafiya, an kuma ƙare shi lafiya. Bisa ga abin da ya shahi alhazan Nijar ma a jimilce za mu cewa ba a samu wata babban matsala ba a Saudiya, kuma ba a samu rashe-rashe ba irin yadda ake 'yan shekarun baya, saboda Saudiya kanta ta ɗauki tsari, ta ɗauki mataki, tunda duk inda jami'an tsaron ta suke ta sanyo su cikin gari saboda a sa tsari daga zuwa harami, daga hita masallaci da inda za a tsayawa. Kuma alhamdulillahi mun yi hajji 'yan Nijar lami lafiya, mun kare shi lami lafiya. Abinda dai muke fata, addu'o'in da muka yi ma ƙasa Allah ya karɓa, kuma Allah ya karɓi ibadan mu, ya sa wannan hajji da muka yi mun yi shi mabarur, masha Allah.
To mun huto daga haji mun zo ga mu a Yamai. To mun je mun yi ayakuna na haji gaskiya cikin sa'a, mun je mun dawo cikin sa'a. Amma gaskiya kal wani mutane su riƙa ce muku ba matsala, kawai a aikin haji da kwai matsala. Kuma koho ya kamata ta duba saboda kal a sake yin sai mutum ya je haji za a tambaye shi wani kuɗin hadiya, ba a ba shi abinci a otel, ba a ba shi transport, ka gane ko? In haji za a biya, a yi kuɗin haji gaba ɗaya. In ka biya kuɗin haji ba ruwanka da wani abu. Da kowanda dole azumi suka yi ba su da kuɗin biyan hajin. Dole azumi suka yi. Kenan mu abin da muke so mu haɗi kenan gaskiya a duba ita an za a yi kuɗin haji a sa kuɗin komi da komi a ciki. Kal a bar kuɗin komi, transport, abinci, hadiya, kawai a ce miliyan kaza ne in kana iyawa daga nan in ka biya in ka je haji ba a tambaye ka komi. Saboda kun ga taxi muka sha yi riyal 100 100, riyal 50 50, equivalent kin 10,000 ko 20,000 francs.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na suka taimaka min da na shirya na gabatar da shi, nake ce muku mu huta lahiya, masu salam.